بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana daidai wannan lokaci da muke gabatar da karatu game da shirinmu na Mazan Fama, wanda muke karanta tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da gudunmawar da suka bayar a ci gaban wannan addini namu wanda muke yi da muke so a cikinsa a halin yanzu. Bayan sun share mana hanya, sun kuma yi duk abin da ya kamata su yi domin ganin cewa an bauta wa Allah a doron ƙasa shi kaɗai bai da abokin tarayya. Episode ɗin da ya gabata mun magana game da tarihi na Abubakar radiyallahu anhu, wanda yau insha Allahu kai tsaye za mu ɗauko tarihin abokinsa a wannan tafiya, shine Umar bin Khattab. Allah ƙara masa yadda. Wane ne Umar bin Khattab? Umar bin Khattab, sunansa da nasabarsa da kuma yadda ya taso, shine Umar ɗan Khattabi ɗan Nufailu ɗan Abdul Uzza ɗan Rabah ɗan Abdullahi ɗan Qurt ɗan Razah Al'adawi Al-Qurashi. Nasabarsa tana haɗuwa da nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kakansu shine Ka'ab ɗan Lu'ay. Kamar yadda shi ma Abubakar muka faɗa a jiya cewa nasabarsa ta haɗu da nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama a kakansa na Murra, in ba na manta ba. Alkunyar Umar ɗan Khattab shine Abu Hafs. Ana masa laƙabi da alkunyar Abu Hafs, sannan kuma ana masa laƙabi da Al-Faruq. Alkunyarsa Abu Hafs, laƙabinsa kuma Al-Faruq. Me yasa? Saboda suna cewa li'annahu farraqa Allahu bihi bainal haqqi wal batil. Allah ta'ala ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya a sakamakon zuwan Umar dan Khattab. An haife shi a Makka, kuma wannan haihuwa an haife shi ne kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 13. Kenan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girme shi, Abubakar shi ma ya girme shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lissafi ya girme Umar bin Khattab da tsawon kusan shekara 20 da kusan 7. Ya tashi a yanayi na zamantakewa na Qurayshawa, kuma wa kana ma'rufan bil quwwati, sananne ne a ɓangaren ƙarfi na jiki, wal fasahati, akwai fasahar magana gare shi, da yayi magana ana saurin ganewa, wa shaja'ati, kuma Umar dan Khattab jarumi ne, sadauki ne. Wa kana min ashrafi Quraish wa sadatiha, kuma ya kasance daga cikin masu darajar Qurayshawa kuma shugabanninsu. Musuluntarsa, Umar dan Khattab kana fi bidayati amrihi, a farkon al'amarinsa ya kasance mafi tsananin mutane a wajen nuna adawa ga musulunci. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya haska ƙirjinsa, ya lalwata shi, ya musulunta. Wannan musulunta ya ta kama shekara ta 6 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka. Wa kana islamuhu Fathan lil muslimin. Musulunta Umar dan Khattab wani buɗi ne na musamman ainihin ga musulmi, domin kuwa sun fito bayan shi suna hijira suna komawa addinin musulunci. Can da wasu daga cikinsu ba wani tsaye da su shine kasancewar shi bai shiga ba. Yanzu kuma da ya shigo, wasu suna shigowa ne saboda tsoronsa, wasu kuma suna shigowa ne saboda lalimar habin da ake yi da su a sakamakon zuwan shi. Wa min ashhari akhbari islamihi, na daga cikin mafi shahara na labaran musuluntarsa cewa annahu kharaja yuridu qatl nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya fita yana son ya kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sami'a alqur'ana fi baiti ukhtihi, sai ya ji ana rera qur'ani mai girma a gidan da yar uwarsa mai suna Fatima take. Da ya shiga, ana wannan karatu ne a Darul Arqam. Da ya shiga ya ji ana karatun abin nan Qur'ani. Wasu malamai sun ce wannan suratin suratu Taha. Aji ana karanta Taha ma anzalna alayka alquran litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Da ya shiga sai wannan Qur'ani ya kama shi, ya kama jikin shi, sai jikinsa ya mutu. Nan take musulunta bayan da ya mari yar uwar, kamar yadda tarihi ke nunawa, da ita da mijinta. Shi ma mijin nata an mai duka sosai, ya ji mai ciwo. Amma daga baya da ya ji wannan Ƙur'anin sai ya tasirantu sosai, har ma ya ce a bashi takardun Ƙur'ani ya karanta. A wannan lokacin sai ya uwarsa sai ba za a baka ba saboda kai mushriki ne. Ƙur'ani ya ce innamal mushrikuna najasun, da haka ba za a baka ba. Duk wannan abubuwa suna da abin suka mai tasiri sosai har ya musulunta ya mika wuya. Sai bayani a gurguje game da hijirarsa da kuma jihadinsa radiyallahu anhu. Umar bin Khattab hajara ila Madinati alaniyatan, ya yi hijira zuwa Madina a fili kiri-kiri a lokacin da kowa na kallon shi. Al'adar hijira a wannan lokaci galibin mutane ɓoyewa suke yi, daga wanda zai fita cikin dare sai wanda zai fita da rana lokacin da kowa yake cikin gafala, ya bar gari ya tafi shi. Amma shi a fili ya sanarwa cewa shi zai hijira, har ma sukan ce yana cewa duk wanda yake so mahaifiyarsa ta yi wabinsa, yana cewa man arada an tuthqilahu ummuhu falyalqani khalfa hadha alwadi. Duk wanda yake son mahaifiyarsa ta haifi wani wanda ba shi ba, ya haɗu da ni a wancan rafi. Duk wanda yake so matarsa ta yi ta kabarsa, to mu gamu a wancan rafi. Haka dai haka dai ta kawo maganganu kala kala masu nuna jarunta da kuma rashin jin tsoro a wannan hijira. Malamai sun kace falam ya jara ahadun ala man'ihi, ba wani wanda nuna jarunta a wajen hana shi wannan hijira. Bayan haka shahida ma annabi sallallahu alaihi wasallam al-mashahida kullaha, dukkan wurin da ake tafiya yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ya fita an tafi da shi. Da haka da yaƙin Badar da na Uhudu da Tabuka, kowane yaƙi Umar dan Khattab ya tafi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa kana min kibari sahabati, yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, wa ahla shura, kuma yana daga cikin 'yan shura, wato wanda ake rufe ƙofa da su a tattauna makomar musulmi tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa kana shadidal hirsi ala iqamati al-adli, ya kasance yana da kwaɗayi sosai wajen ganin cewa an tsayar da adalci ga mutane, wa nusratul haqqi, da kuma taimakon gaskiya. Tarihinsa yana cike da irin wannan misalai wanda mai yiwuwa mu kawo su nan gaba kaɗan insha Allah.
To sai kuma magana game da darajojinsa da kuma falalarsa. Umar ɗan Khattab yana da darajoji da kuma martabobi da yawa, amma za mu yi ƙwari daidai lokaci mu ambaci koda guda shida ne daga ciki. Na farko shine muwafaqatuhu lil wahayi, wato ya kasance maganganunsa sukan yin daidai da saukar wahayi. Idan ya yi magana matsayin shawara, sai a saukar da wahayi tana muwafaka ga wannan shawara, ko kuma ya in ya saukar da in ya faɗi magana dangane da wani ra'ayi, sai Allah ta'ala ya saukar da aya mai nuni ga wannan magana. Wani lokaci ma har a saukar da aya daidai lafazin Umar ɗan Khattab, abin da ke nuni game da darajarsa. Sannan faqad wafaqa ra'ayuhu al-wahaya fi masail adida kattikhadhi maqam Ibrahim musalla. Domin ya ba da shawara ya ce, ya Rasulullah, me zai hana bayan mun gama dawafi mu mayar da muqam Ibrahim a matsayin wurin sallar mu, wannan raka'a biyu da ake yi kenan. Nan take sai ga aya a suratul Baqara, Allah ta'ala yake cewa wattakhidhu min maqam Ibrahima musalla, kuma ku riki wurin sallah a muqam Ibrahim. Wata ma qira'a cewa ta yi wattakhadhu min maqam Ibrahim musalla, sun riki maqam Ibrahim a matsayin wurin sallah. Na daga cikin wannan misali shine a lokacin da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi halinsa na mata, wannan ba za ka rasa shi ba ga kowace irin mace komi zamanta mai falala. A lokacin da suka yi masa ƙiwo, suka yi husuma a cikin gida, wanda har wannan ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar gidan ya tafi share kusan kwana 29 yana waje. To da ya dawo, Umar dan Khattab ya shigo, tunda akwai yarsa cikin gidan, Hafsa, ya yi masa fada har yake cewa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Umar dan Khattab shi wannan magana cewa ko da suke koyi, to Allah ta'ala yana iya bashi mata masu sifofi masu yawan gaske. Idan yana son zawarin ne a bashi ya aura, in yana son budurwan ne ma ana iya bashi, in yana son masu tsoron Allah, masu azumi, masu qiyamul layl, duka ana iya bashi. Nan take sai ga Allah ta'ala ya saukar da aya sukutum game da wannan magana ta Umar bin Khattab da yayi. Abu na biyu shine ka qala fihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar bin Khattab, law kana ba'di nabiyyun lakana Umar, inda a ce bayana akwai wani annabi da Umar ne, wanda ke nuna cewa lallai Umar dan Khattab darajarsa ta kai daraja. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na uku kenan, inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Allah ta'ala ya saka gaskiya ta bakin Umar bin Khattab da kuma zuciyarsa. Kenan yana faɗin gaskiya kuma zuciyarsa da gaskiya ce a ciki. Wannan shaida ce da wata rana Umar dan Khattab ya tambayi Hudhaifa al-Yamani yake cewa, ya Hudhaifa, kai ne sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma abucin sirrinsa, da Allah ban cikin munafikai da mun kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ma? Hudhaifa ya ce a baka cikin munafikai. Kaga wannan magana ta Umar cewa Allah ta'ala ya saka gaskiya, a wannan magana ta Annabi cewa Allah ta'ala ya saka gaskiya ga harshen Umar da kuma zuciyarsa, tabbaci ne cewa Umar dan Khattab ba munafiki ba ne. Sannan kana mithalan fi zuhdi wal adali wat tawadu'i, yakhafu Allah khawfan shadidan. Shi Umar dan Khattab babban misali ne game da sha'anin zuhudu, shine tsantseni, gudun duniya, da adalci da tawali'u, kuma yana jin tsoron Allah tsoro mai tsanani. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma zilna a izzatan mundu aslama Umaru, ba mu gushe ba muna da daraja da izza da buwaya tun lokacin Umar dan Khattab ya musulunta. A misali na shida shine shahida lahu kibaru sahabati bil fadli, minhum Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Abbas. Wato manya daga cikin sahabbai sun ba shi shaida cewa mutumin kirki ne, yana da falala. Daga cikinsu akwai Ali dan Abu Talib, Akwai kuma Abdullahi dan Abbas. Abu na gaba sai kuma khalifancinsa radiyallahu anhu. Ya yi khalifanci tsakanin shekara ta 13 bayan hijira zuwa shekara ta 23. Kenan abin da Umar dan Khattab ya yi, yana shugabanci shekara 10 daidai bayan Abubakar radiyallahu anhu. Fakana min a'zamin khulafa'ir rashidin, yana daga cikin manya daga cikin halifofi shiryayyu guda huɗu. Wa qad damat khilafatuhu 10 sinina wa nisfa taqriban, wato ya kware ya share shekara 10 da kusan rabi yana shugabanci. Daga cikin muhimman abubuwan da ya aiwatar wanda ba za a manta da su ba, muna kiran irin wannan abubuwan da suna legacy, wato wasu abubuwa da za ka bari a lokacin da ka yi shugabancin wani wuri. Daga cikinsu akwai tawassu'ud dawlatul islamiyya. Zamanin Ibn dan Khattab an samu faɗaɗar daula ta musulunci, ta yi faɗi sosai. Futihat fi ahadihi biladu Sham. Kaga da a zamanin sa ne aka ci ƙasar Sham da yaƙi. Ƙasar Sham ta haɗa da ita Palestine da wani yanki Lebanon da wani yanki kila na Iraki da Urdun. Wannan su ne biladu Sham, da ma Isra'ila a halin yanzu wannan muke ji, Isra'ila tana cikin biladu Sham. Sannan a shugaba a zamaninsa an kaci ƙasar Iraki da yaƙi. A zamaninsa an kaci ƙasar Farisa ita ma da yaƙi. Ƙasar Farisa ta haɗa da ƙasar Iran ta yanzu. A zamaninsa an kaci ƙasar Masar da yaƙi. A zamaninsa an ka rusa Rumawa da kuma Furs a cikin wasu wani gwamurzu mai girman gaske, misalin gwamurzu na Yarmouk da kuma Qadisiyya. Na biyu daga cikin legacy na Umar bin Khattab shine akwai tanzimin daula, an tsara daula ta islamiyya. A zamanin Umar bin Khattab an ka kirkiri ma'aikatu domin tsara sha'anin daula islamiyya, ma'aikatu, ministry ministry. A shiga ministry misali ta tsaro, ma'aikatar tsaro, ga ma'aikata ta jinkan al'umma, misali abin nan welfare, social welfare, ga ma'aikata ta defense, ga ma'aikata ta sha'anin mayaka, ga ma'aikata ta masu kula da masu harkar rauni da sauran abin da ya kama da shi. A zamaninsa aka fara yin wannan tunda daula ta fara faɗi. Sannan a zamaninsa aka ƙirƙiri tsarin kalanda ta hijira, aka fara lissafi daga Muharram, Safar zuwa ainihin Zulhijja. Sai zama an ce an yi kaza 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 ga watan kaza bayan hijira. To a wani zamanin sa an samu wannan at-taqwimul hijri. Sannan a zamanin sa an kai tsare-tsare na Baitul Mal. A zamanin Umar dan Khattab, a ƙarƙashin tsarin daula, an ka assasa wato tsarin alƙalanci, an ka naɗa alƙalai a cikin birane, sai ya zama gwamnoni daban, alƙalai kuma daban. Da can duk gwamna shine alƙali, shine sarki, shine liman a masallaci. Amma zuwan Umar dan Khattab sai ya rabe tsakanin shugabanci na daula da kuma alƙalanci a kotu, saboda al'amura sun fara yawa. Abu na uku cikin legacy na Umar dan Khattab akwai al'adal war ri'ayatul ijtima'iyya, adalci da kuma kula da ainihin zamantakewa, tsarin zamantakewa. Kana ya tafakkaru ra'iyata bi nafsihi laylan. Umar dan Khattab ya kasance yakan bibiyi al'amuran wanda yake jagoranta da kanshi cikin dare. Akwai kisoshi da yawa masu nuna haka. Ya gani ina ne ake kuka, ina ake husuma, ina ada wata matsala. In gari ya waye ya aika a magance wannan matsala. Sannan kuma ya kasance yakan ba da kyaututtuka, yakan ba da allowances ga talakawa da kuma marayu. Haka kawai baka aikin komai a dinga baka albashi duk wata idan ka da rauni.
Ana haka ga masu rauni da kuma ainihin marayu. Sannan a zamaninsa an ka samar da nizamin hisba wa raqaba, wato tsari na tsaro da kuma sa ido domin magance ɓata gari da kuma halin rashin kyautawa a cikin al'umma. A zamaninsa an samu tsari na idara wal hukum, shugabanci, tsarin shugabanci, administration a zamaninsa, da kuma management, shine management and the administrative. Kana shadidan fil haqqi, yakan nuna tsanani sosai a wajen nuna gaskiya. Wala yafarriqu baina gani wa faqir. Umar dan Khattab bai rabewa tsakanin mawadaci wai da talaka a wajen shugabanci, a wajen adalci. Wa yuhasibul wulata bi diqqatin, kuma yakan hukuntar da alwulata, gwamnoninsa da kanshi. Idan aka kawo ƙarar gwamna, yakan yi tsaurar bincike sosai. In ta kai a yi impeachment ɗin shi, a yi impeachment ɗin shi, a cire shi. In ta kai a hukunta shi tsakanin shi talakawansa, a je a ci gaba da shugabanci. Abu na shidda shine magana game da mutuwarsa. Umar ɗan Khattab ya yi shahada a shekara ta 23 bayan hijira, bayan Abu Lu'lu'a Almajusi ya soke shi da wuka, kamar tarihi ya nuna. Wannan ya faru yana sallar asuba, kuma an rufe shi nan kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha radiyallahu anha, da kuma kusa ga abokinsa shine Abubakar da As-Siddiq a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba sai kuma a wasu daga cikin abubuwansa na tarihi wanda ba za a manta da shi ba. Yu'addu Umar radiyallahu anhu min a'zami al-qadati fi tarikh. Ana lisa Umar dan Khattab daga cikin manya-manyan jagorori a tarihin musulunci. Iz jama'a bainal quwwati wal adl, saboda kuwa shi ya haɗa tsakanin abin da ba cika haɗawa tsakani ba, shine ga ƙarfi ga kuma adalci. Mafi yawanci an samu ƙarfi ga mutum, za ga akwai kama karya a tattare da shi. Wani lokaci an samu mutum ga adalci, to kuma ana samun rauni gare. To shi an haɗa masa guda biyu, ga ƙarfi ga kuma adalci. Wa arsa qawa'id ad-dawla al-islamiyya, kuma ya kafa ginshiƙai na daula ta musulunci. Wa aqama nizaman idariyan, ya tsayar da tsari na shugabanci mai kyau. Wa qada'iyan, kuma ya tsayar da tsari na alƙalanci. Kar a manta, a zamanin sa fa akwai mashahuri alƙali mai suna Shuraih al-Qadi, wanda wannan alƙalin ya shahara sosai. Wa baqiya atharuhu qurunan tawila, kuma wato sawunsa ko gurabunsa sun wanzu ainihin qurunan tawilatan, ƙarni-ƙarni mai tsawon gaske. Umar ɗan Khattab ya kasance akwai abubuwan ban mamaki ga sha'aninsa ga siyasa, wanda da yawa daga cikin masu rauni ga sha'anin fiqh suna ganin kamar abin da ke ba daidai ba ne. Amma dukkanin malamin fiqh ya san cewa Umar ɗan Khattab taska ce da ake tsotso hukunce-hukuncen fiqh cikin sha'aninsa. Akwai misalai guda biyu zuwa uku game da shi. Umar ɗan Khattab zamaninsa ya dakatar da yanke hannun ɓarawo, wanda wasu na ganin cewa kamar wannan ya sa wa nasi, tunda Qur'ani cewa yi wasariq wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Ɓarawo da ɓarauniya a yanke hannayensu. Wannan yanke hannun jaza'an bima kasaba, sakamako ne na abin da suka aikata na sata, nakala min Allah, kuma azaba ce daga Allah. Shi kuma Allah dama da dai shi mabuwayi ne mai hikima. Ai wata shekara daga cikin shekarun khalifancin sa wanda ya soke hukuncin yanke hannu, wannan saboda dalilai guda biyu.
Dalilin farko shine mutane suna sakaci sosai ga dukiyoyinsu, ba sa adanawa. Sannan kuma a wannan shekara akwai maja'a, yunwa, sai zan attajirai suna riƙe kuɗinsu ba sa ba talakawa. To wannan yanayin sai yasa aka dakatar da hukuncin yanke hannu. Ba wai ya soke shi ba ne kwata-kwata ya ce bai yi ba, hashahu. Misali na biyu shine zamanin Umar dan Khattab ya hana auren Ahlul kitabi. Auren gada aka ce ya halatta a yi shi a cikin Qur'ani mai girma, cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu min alladhina utul kitaba hillul lakum, har zuwa ƙarshen aya. Cewa a yau an halatta muku abubuwa daɗaɗa masu daɗi, sannan abincin Ahlul kitabi ya halatta gare ku ku ci, abincin su ya halatta ku ci, abincin ku ya halatta su ma su ci. Kaga wannan ya nuna kenan cuɗanya da kuma ɗauke kunci. To matan kuma matan su ya halatta ku ku aura, amma dai ku bai halatta su auri matan ku ba. To sakamakon wannan sai da Umar dan Khattab a zamaninsa, a lokacin da wasu daga cikin sahabbai suka yi tafiya ƙasar Sham in ba na manta ba, ko kuma ƙasar Yaman, sai wanda kansu ya auro wata mata kyakkyawa daga cikin matan Ahlul kitabi, ya taho da ta garin Madina. Sai ce daga yau kada in ƙara ganin wani ya auri Ahlul kitabi. Me yasa? Ya ce abin da yasa na hana shi ne, Ahlul kitabi mutane ne masu kyan gaske, to akwai shakka da kuma tsoron ya kasance kuma suna da karuwai da yawa daga cikinsu. To kada mutum ya aure maka karuwa, ko kuma ya zan ka haifi 'ya'ya da ita, amma kulawa ka ga 'ya'yan nan ta yi karanci sosai, wanda wannan abubuwan suna sawar ƙarshe musulunci mai samu rauni, kamar yadda da yawa yanzu muke cikin wannan yanayin, wanda mutum musulma zai aura ɗin ya kawo ta gidan shi, amma kasancewar ya aure ta ne ba wajen addini ba, sai don wani yanayi daban. Sai wannan ya sa in ta haifi 'ya'ya, shi kuma bai da lokacin tsayawa kula da 'ya'yan nan, ita kuma ba ta da addini, babu tarbiyya, ƙarshe 'ya'yan nan su tarwatse. Wannan shi ne dalilin da ya sa Umar ɗan Khattab a wancan lokaci ya ce ya hana auren Ahlul kitabi. Ashe kenan ba wai ya hana asalin halaccin ba ne, sai dai ya hana ainihin yin ne saboda wasu ɗabi'u da sun ka bijiro ga su Ahlul kitabi ɗin, ba irin na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Na daga sai misalin wannan shine zartar da a ainihin saki uku cikin lafazi guda, ya zartar da shi ya koma a matsayin cewa saki uku ne. Alhali zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Abubakar radiyallahu anhu, saki uku da saki guda, saki biyu, in dai a lokaci guda an ka yi shi duka saki guda ne. Da Umar ɗan Khattab ya zo sai ya ce to yanzu mutane suna gaggauto ga abin da yake dama majinkirci ne gare su. Don haka dai ga yanzu duk wanda suke matarsa saki uku cikin lafazi guda, to saki uku ne. Wannan misalai ne daga cikin misalai na ainihin cikin Umar ɗan Khattabi da kuma hangen nesansa da kuma gina hukunce-hukuncensa na maqasid, wanda wasu malamai suna cewa wannan hukunce-hukuncen ana kiransa suna ahkam siyasiya, wato hukunce-hukunce ne na siyasa, na mulki, domin tafiyar da mulki yadda ya kamata a tafiyar da shi, wanda wannan sai ya zama tushe game da ilimin mutanen Madina, wato amalu ahal Madina ko kuma ijma'i na ahal Madina, wanda wannan ne ya zama tushe daga cikin tassa na ainihin masadir na wato Malikiya, wanda daga cikin nasu masadir akwai amalu ahal Madina. Daga cikin abubuwa masu ban mamaki ga Umar ɗan Khattab, wata rana matarsa ya zauna ta ce tana son ta je masallaci, ya ce ba za a je ba. Umar ɗan Khattab sai ce me yasa? Ta ce ya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu mu je masallaci, amma kai kuma ka hana mu zuwa masallaci?
Sai ce gaskiya ke ne, gaskiya ba matsala, ki tafi. Ta tafi masallaci, sai ya laɓe a cikin wata kwarkwada. Bayan ta dawo sai ya rungume ta. Ana rungume ta, kubce da kyar, bata gane shi ba. Ta koma gida. Tana zuwa sai ce ga an kai, ta ce kai baka cewa maza kun canza? Ce ta dama ai wannan canjin ne yasa ni hana ki zuwa masallaci. Wata rana yana kan mimbari, abin da ke nuna adalcinsa da kuma ainihin son gaskiyarsa. Ya tashi ya yi huɗuba, ya ce daga yau na rage sadaki ya koma dinari kaza. Wata mata ta ce ba zai yi ba, alhali Allah subhanahu wata'ala ya ce mana wa ataytum ihdahunna qintara, kun ba ɗaya daga cikin su dukiya mai yawa, kai ka mimbari ka ce daga yau sadaki ya koma dubu kaza, wannan ba zai yi ba. Sai ya ce sadaqatul mar'atu wa kadhaba Umar. Umar ya yi ƙarya, wannan mata ta yi gaskiya. Misali na ƙarshe da za mu kawo wa a wannan zama shine wata rana ya hau mimbari ya ce ayyuhan nas isma'u wa ati'u, ya ku mutane ku ji ku yi da'a. Nan take wanda daga cikin mabiya ya ce la sam'a wa la ta'a, ba ji ba da'a. Ya ce me yasa? Ya ce ya za a yi mun ga kala kayan da mun ka samu ganima a wurin yaƙi ga jikinka, wanda da an karɓa ganiman nan kowane abin da samun bai wuce rabin riga ba, kai ya an ka samu dogon riga har ƙasa, kuma duk kayan kala guda ne, alamu masu nuna cewa lallai wani yaƙi an samu kayan nan, ya an kai namu na haka san yafi namu yawa. Ɗan take kira ɗansa Abdullahi, ya ce Abdullahi ya zo, ya musu bayani. Abdullahi ya ce kun san mun je yaƙi da ni da babana da kuma ku gabaki ɗaya, da an ka raba ganimar yaƙi an ka bashi rashi, ni ma an ka bannawa. Da mun ka dawo to shi Umar dan Khattab dama dogo ne, to sai ni ga idan ya ɗinka ta riga to ba ta isa, sai na haɗa mai da nawa yadin, sai na tashi rigar ta fita sauran mutane tsawo. Sai sannan wani mutum ya ce yanzu kam na sama wani ti'u, za mu ji kuma mu yi da'a. To wannan abu ne mai nuna dan kana shugaba ba shi ke nuna cewa kana kama ka da ba. Ba shakka Umar dan Khattab tarihin sana cike da ire-iren wannan abubuwa da kuma fikihu da kuma nuna adalci ga shugabanci irin nashi da kuma kyakkyawan jagoranci ga gwamnoninsa da ya tura da kuma talakawansa da yake ainihin jagoranta. Nan za mu dakata saboda a karamcin lokaci. Abinda makaranta daidai Allah ba mu da kusa kuma Allah ya mana gafara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mutane a cikin sosai.